Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin Da Ke Cikin Zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cizon yatsan da ta dinga yi tana da na sani, wanda aka ce keya ce, wanda ya yi gaba ya gaba, ita da Sultan sai dai hanke daga nesa, ko kuma ta gan shi a talabijin idan ana wani taron. Bayan taron ya watse, kowa ya kama kansa. A nan ne Sultan ya shigo sashin Ummin, inda dukkan baƙin suke ciki har da 'yan uwan Ummin da ke bai san su ba. Dama Umma da Hajiya da dai duk jama'arsu na ɓangaren Gimbiya Amra da wasu kuma matan abokan mai martaban ne da yayyensu. Tare yake da fadawa suna kare shi, ya gaggaisa da su, fuskarsa kusan rabi a lulluɓe da rawani. Kasa haƙuri Hajiya ta yi, ta taso ta yi wajensa faɗawa duka. Fadawa suka dakatar da ita bayan wani ciki ya daka mata tsawar da ta kusan sa ta sakin kashi a wando. Da hannu Sultan ya dakatar da shi. Ya janye abin da ya rufe masa fuskar, ya ɗan duka kaɗan, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya ce, "Sannu da zuwa, Hajiya." "Sannu Sultan, yaron kirki, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya taya ka riƙo. Allah ya sa ka gama lafiya. Allah ya." Dakatar da ita suka sake yi, ta yi saurin yin shiru kamar ruwa ya cinye ta. Murmushi Sultan ya yi, ya juya suka take masa baya suka fice daga sashin. Kai tsaye sashin sa ya nufa. Ya shiga ya umarce su su bar shi shi kaɗai, suka dawo bakin wajen suka tsaya kamar masifa. Yana shiga ya faɗa saman gado, "Wash Allah na." Sai kuma ya tashi da sauri, yanzu shi kenan duk abin da zai yi shi sai dai a yi masa. Yanzu yana buƙatar Amra a kusa da shi, amma kuma baya son a ce sai ya saka wani wai ya yi mata iso ko wani abu. Wayoyinsa ya tashi ya ɗauko da ya zube su kan gadon, ya dialing lambar ta. Sai dai har ta gama ringing ba ta ɗaga ba. Ya yi jifa da wayar yana jin shi gaba ɗaya a takure. Yana nan a kwance ya ji an zo ƙofar ɗakin, sai kuma ya ji magana kamar daga sama. "Ranka ya daɗe, Gimbiya ta zo tana son ganin ka." Da sauri ya miƙe ya hanyar fita, sai kuma ya tuna wai fa shi sarki ne. Dunƙule hannunsa ya cije bakinsa cikin jin haushi ya ce a shigo da ita. Komawa ya zauna, sai ga ta ta shigo sanye da alkyabba, an mata kwalliya mai sanyi da kyau. Kallonta yake har ta ƙaraso, yanayin tafiyar ta ya nuna masa rashin kuzarin da take da shi. Zaunar da ita ya yi a gefensa, ta sakar masa murmushi. Ta ce, "Congratulations, Allah ya sanya alkhairi ya taya mu riƙo." Sai hawaye shar shar, da sauri ya sa hannu ya goge mata su yana girgiza mata kai, "Don't cry. Idan kika yi kuka ni kuma me zan yi? Ban san kukan ya zo ba ne. Menene ya sa ki kuka? Kin takura ko? Ni kawai yadda ake ta jaddada min nauyi ya hau kaina. Nauyin mutane masu yawa, sai nake jin kamar ba zan iya ba. Kamar I'm too small for that. Kamar Ummi ce ya kamata ta karɓi wannan wajen. Duk na zama confused, ban san me zan yi ba." Juyo da ita yayi suna kallon juna, "Trust me, kin ji? Za ki iya. Ba wani big deals ba ne, ita ma Ummin da haka ta fara, kar ki tashi hankalinki. Za ki yi komai perfectly fine. I trust you, na san za ki iya, kawai natsuwa za ki yi ki fuskanci komai. Kar ki yi saurin yarda da kowa har sai kin tabbatar da mutum. Kin gamsu da halayyarsa. Be very vigilant. Gidan sarauta da mutanen cikin sarauta are very cunning. Za a iya shiga jikinki a yi abin da za a cutar da mu baki ɗaya. Sanin abin da ke cikin zuciyar mutum sai Allah. Wani zai nuna maka soyayya a fili, amma a cikin zuciyarsa ba hakan ba ne, baya ƙaunar ka, baya son ci gabanka. Ki nutsu ki koyi komai, ki zama fearless, kar ki yarda a taka ki. Ki kuma zama mai nutsuwa da sauraro wajen zartar da hukunci, kar ki yi abu a cikin fushi. You might end up regretting. Zan yi duk abin da ka ce insha Allah. Yawwa. Ki taimaka min, ni ma wajen nawa aikin idan mace tana taka rawa sosai mijinta ya zama nagari. Ko akasin haka, ki zama mai bani shawara idan kin ga zan yi ba daidai ba. Kar ki ji cewa ni sarki ne ina da right na yi komai. A'a, duk abin da muka yi sai Allah ya tambaye mu insha Allah. Allah ya taimaka mana, ya ba mu sa'a, ya kare mu daga sharrin masu sharri. Amin ya Allah. Yadda rayuwa ta juya wa bayin Allah da yawa za ka yi mamaki, maman yara ta samu wani dattijon mutum ta aura.
Inda mai martaba ya zamar mata uba, Ummi kuma uwa, suka yi mata komai duk da ta girma, amma hakan bai hana su yi mata duk abin da suka san zai faranta mata ba. Haka ma Safiya ita ma ta sami miji, amma ita a wajen masarautar ne ta yi aurenta ta tare a gidansa. Ba ta tafi da Aisha ba don dama tana hannun Ummin tun dawowarsu masarautar. Sai ya zamana sai Aminatu kawai. Wata rana Sultan ya fita ya dawo bayan an gama kes ɗin Madaki, inda aka same shi da wasu mugayen halayen. Aka miƙa shi kotu ta yanke masa wasu shekaru a gidan kaso. Hakan ya sa Sultan ya ƙara tattare hankalinsa waje ɗaya. Yake gudanar da mulkin nasa cikin ƙwarewa da taka tsantsan. A wajen da mai martaban yake shaƙatawa ya tadda shi. Ya sallami kowa suka zauna, bayan sun gaisa ne ya kawo masa buƙatar ya auri Aminatu. Ko don saboda su Safwan da Muhammad. Shiru mai martaba ya dan har ga Allah ba shi da buƙatar aure a wannan lokacin, amma kuma tabbas ya kamata a san me ya kamata a yi mata tunda tun farko su ne suka ɓata mata rayuwa. Gashi babu maman yara, babu Safiya, zaman zai ishe ta. Ce mishi yayi zai yi tunani, zai shawara, duk abin da ya yanke zai faɗa masa. Haka kuwa aka yi. Ranar gaba ɗaya tunanin abin da tunanin abin ya wuni. Daga ƙarshe dai ya tunkari Ummi da magana, duk kuwa da a tsorace yake da yadda za ta ɗauki abin, amma sai ya yi mamaki da ta amsa kai tsaye ta kuma ba shi goyon baya 100%. Ganin hakan sai kawai ya kirawo Sultan ya ce masa ya amince. Ya ji daɗi sosai, ya yi ta godiya, babu ɓata lokaci aka ɗaura auren na mai martaba da amaryarsa Aminatu. Rayuwa ta ci gaba da gangarawa har Adnan ya aure ya samu mata a nan cikin familinsu. Bayan bikinsa ba a daɗe ba ita ma Afra ta fitar da miji aka sha biki. Sultan, ko na ce Sarki Sultan, ya so da Safwan aka yi, amma shi Safwan ɗin bai nuna interest ɗinsa a kan abin ba. Shi yasa bai masa maganar ba, ya shiru kar a zo a ɓata zumunci. Bayan bikin Amra ne kuma aka yi bikin Aisha ita ma. Muhammad da Safwan kuma babu wanda yake ko maganar budurwa, musamman ma Safwan. Gwara shi Muhammad yana ƙoƙarin ganin ya samu wani abu a karatun da yake yi. Tun dawowarsu dama ya koma makaranta, to gaba ɗaya hankalinsa ya karkata a can. A tsaye take jikin windon ɗakin ta ɗora hannayenta a jiki, ta ba wa ƙofar ɗakin baya. A zahiri kallon yadda tsarin wajen yake take, amma kuma a baɗini tunanin yadda al'amura suka kasance take. Yadda rayuwar ta canza baki ɗaya daga bigiren da suke zuwa wani bigire na daban. Ta ɗauko su ta kawo su wata duniya daban, ta wadda suka saba suka santa. Juyowa ta gaba ɗaya ta zura wa ɗakin ido tun daga kan makeken gadon ɗakin zuwa kayan furnitures ɗin da ke ɗakin zuwa suturar da ke danƙe a cikin wardrobe. Sauke nan nauyin ajiyar zuciya ta yi da ta tuna abin da mai martaba ya ce mata da yana yi musu nasiha, girma ne ya hau kansu tabbas. Girma irin na shugabantar al'umma masu yawa da mabambanta halaye da ɗabi'a. Dole ne komai ya canza irin canzawar da zai yi daidaito da yanayin da suka samu kansu a ciki. Da baya ta dawo tsakiyar ɗakin ta zauna, sai kuma ta miƙe ta sake komawa zuwa windon. Ta ɗaga gaba ɗaya curtains ɗin ta leƙa sosai. Motoci ne manya suke shigowa cikin sashin nasu. Da sauri ta saki labulen. Ta yi saurin isa gaban mirror ta ɗauki turaruka masu ƙamshi. Ta feshe jikinta da shi sannan ta ɓare wani chewing mai sanyin ƙamshi ta jefa a bakinta. Ta tsiyaye humura ta shafe kunnuwanta da ƙasan wuyanta ta koma ta zauna a gefen gadon tana jiran shigowar shi. Salama jakadiya ta yi a ƙofar ta ba ta izinin shigowa. Zubewa ta yi a ƙasa kanta a duƙe ta ce, "Ranki ya daɗe, mai martaba yana hanyar shi ta shigowa." Ɗaga mata hannu ta yi, ta juya da sauri ta fice. Tana fita ƙamshin turarensa ya iso cikin ɗakin. Haɗi da takun tafiyarsa wadda ke cike da salo mai matuƙar ƙayatarwa. Idon ta ƙira kan ƙofar har ya shigo gaba ɗaya ciki. Nannauyi ajiyar zuciya ta sauke a fili, ta tashi da ɗan sassarfa ta isa gare shi. Hannunsa ya saka ya rungume ta a ƙirjinsa, ya sauke ajiyar zuciya shi ma, "Sannu da zuwa Hayati." Yawwa ne, ashe haka ne missing ɗinki? Kwanakin nan suna cikin boring kwanaki na. Ni ma haka na yi missing ɗinka kamar mai gaskiya ni mulkin nan ya fara isa ta. Babu damar zama da mijinka a duk lokacin da ka so, wani lokacin ma sai an baka izini, haba. Ta tura bakinta gaba cikin takaicin abin. Ni kaina ba daɗi nake ji ba wallahi, to ya za mu yi, haka za mu haƙura. Ta ce lokacin da suke zama a kujerar ɗakin. Damƙe hannunta ya yi ya matso da ita jikinsa sosai, ya matsa da bakinsa ya mata peck a kunci, ita ma ta yi masa. Ya ce, "Guess what?" "What?" "Umara za mu tafi next week."
Daga nan sai mu wuce mu huta sosai tunda abubuwan nan suka kasance ba mu yi having time of our lives ba tun barin mu Toronto. Da gaske, da gaske, wow, amma na ji daɗi, ina za mu je? I'm stuck in here wallahi. Komar mu Common motsi idan na sai a ce ranka shi daɗe, me kake so? Na gaji. Dariya ya kyalkyale da ita sosai don yadda ta yi magana da gasken ta gaji, daga ita har shi ba su da interest a mulkin. Shi ma dai kawai saboda ba yadda zai yi ne, Safwan ba wani lafiya ce ta ishe shi ba. Muhammad kuma karatu ma yake yanzu, akwai long way a gabansa. Gashi Baba ya ce sam ba zai ƙara mulki ba, ya gama a rayuwarsa. Shi yasa ba shi da option shi ma, amma har ga Allah yana cutuwa da hakan. Na san yadda kike ji. And I'm very sorry for that. Mu kuma tamu ƙaddarar kenan, haka ne, to alhamdulillah ya Allah. Yauwa, yanzu me kika tanadar min? Kin san dai na yi kewarki, kawo kunnenka. Matso da shi ya ta raɗa masa magana a kunne, ya dariya yana riƙe ta. Ganin za ta gudu dariyar take ita ma, da ƙyar ya ƙyale ta, ta tashi ta taimaka masa ya yi wanka. Sannan suka fita main falo wajen da zai zauna ya ci abinci. Suna fitowa duk masu kula daga wajen suka watse, sai kukun da ya girkin kawai. Da hannu Amra ta nuna masa ya matso. Ya matso da sauri tun da dama ya san me kiran ke nufi. Abincin duk ya bi ya ɗanɗana, bayan wasu mintuna sannan ta sallame shi. Ta shiga zuba masa a plate, shi kuma yana danna waya kansa a ƙasa. Sai da ta gama zuba abincin sannan ta yi masa magana ya ajiye. Bayan sun gama ne suka zauna duba inda ya kamata su je su yi ko 2 weeks ne. Tare suke dubawa, duk inda ya musu sai a cire a ajiye, a haka har suka gama tara wuraren, sannan suka bi su ɗaya bayan ɗaya suna son tantancewa. Daga ƙarshe suka ƙarƙare a kan Maldives. Wayarsa ya jawo ya kira Safwan ya ce ya yi musu booking komai da komai, daga umarar da za su wuce wani wajen. Haka kuwa aka yi, suka ɗunguma har su maman yara suka tafi, aka bar Safwan da Muhammad a kan sha'anin mulkin. Kamar an zare ma Sultan wani nauyi haka ya ji shi sakayau. Suka yi umara suka gama lafiya sannan suka yi musu sallama suka nufi Maldives. Tafiya ce mai matuƙar muhimmanci da tsayawa a zuciya. Sun yi komai cikin farin ciki irin wanda ba su taɓa samun kansu a ciki ba. Ana gobe za su taho Amra ta fara zazzaɓi mai zafi, duk da haka ta daure suka fita ƙarasa siyayyar da za su yi, kasancewar hotel ɗin da suka sauka a wajen ruwa yake, sai ya zamana sun tsaya a wajen kafin su koma ciki. Suna tsaye hannunsa a cikin nata. Suna kallon yadda ruwan ke hawa da sauka gwanin sha'awa, kamar wasa sai ta ji tana jin jiri. Ta jingina da jikinsa sosai yadda za ta fi jin daɗi, amma sai ta ji kamar an mintsine ta a mara. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ciwon mara ta shiga ta ya cika yatsune fuska, hankalin Sultan ɗin na kan ruwan yana kallon wasu tsuntsaye masu kyau. Sai ya ji ta damƙe hannunsa da ta riƙe da ƙarfi. Ya waiwayo ya kalle ta sai ya ga hawaye na sauka a idonta. Lafiya? Ya taro ta da sauri ganin za ta faɗi, kuka ta shiga yi tana riƙe mararta. Da sauri ya sunguce ta suke cikin hotel ɗin. Akwai ƙaramin clinic a ciki, yana zuwa suka karɓe ta, lokacin har ta fara bleeding so badly. Duk Sultan ya rikice, ya riga ya gane miscarriage za ta yi, amma ya aka yi bai gane tana da ciki ba a matsayinsa na likita? Haushin kansa ya ji, ƙwalla na taruwa a idonsa. Yana son yara sosai sosai. Da ya san tana ɗauke da cikin nan da babu abin da zai saka su zo nan. A ranar ta yi ɓarin cikin ta sha wahala sosai kamar ba za ta yi rai ba. Dole suka fasa tafiya a washegarin. Amma suka baro resort ɗin da suke sai da ta warke sosai sannan suka dawo. Tun daga lokacin ya zama yana observing komai, sai dai shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Rayuwa ta ci gaba da garawa cikin hukuncin Allah. Matar Adnan ta haihu, haka ma Afra. Safwan ya samu wata yarinya ita ma, sun daidaita har ma an saka musu rana. Lokacin bikin ne Amra ta sake samun ciki, Sultan ya hana ta yin komai, amma shi ma cikin bai zauna ba ya fice. Sosai suka damu, suka kuma shiga binciken abin da ya sa cikin ke zubewa. Wata babbar likitar mata Sultan ɗin ya saka aka nemo, ta zama ita ke kula da Amra. Ta duba ta sosai ta ce babu abin da yake damunta, kawai lokaci ne bai yi ba. Dole suka haƙura suka bar wa Allah zuwa lokacin da Allah zai kawo. Shaƙuwa tsakanin Sultan, Muhammad, Safwan ba a magana. Komai ɗaya zai sai da sanin ɗaya, kansa a haɗe yake, babu wanda yake jin cikinsu. Safwan kamar yadda ya yi ma mama alƙawari, zamansa da rayuwarsa ta fi yawa a wajen masarautar. Baya kwana 2 bai je ya ganta ba.
Gidansa a nan kusa da su maman ya zauna duk son ya faranta mata. Har kuma gobe ita ɗin yake ji a matsayin mahaifiyarsa. Shi yasa ma Muhammad da Sultan suka fi shi shakuwa da Ummi da mai martaba. Hakan kuma baya rasa nasaba da dama su can suna liking iyayen shi. Sultan duka iyayen Sultan, shi kuma Muhammad mahaifi, shi yasa za su fi sabawa da su ba kamar shi ba. Mama ce ta kira Amra a waya ta ce mata Umaima tana so ta zo masarautar. Ta ce mata sai ta zo. Da ta zo, Amra ta sa aka shigo da ita, ta ba ta haƙuri, ta kuma ba ta katin bikinta da wani Bayarabe da suka haɗu da bikin ƙawarta a Lagos ɗin. Sosai Amra ta yi mata murna ta kuma taimaka mata ta ga Sultan ɗin, shi ma ta ba shi haƙuri, sannan ta yi musu fatan alkhairi don ta san sun mata nisa sai kallo. Alhamdulillah ya Allah. A nan na kawo ƙarshen littafin nan mai suna Abin da ke cikin zuciya. Ina godiya sosai da haƙurin da kuka yi wajen bibiyar sauraron wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru.